Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan channel tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon ka zuwa wannan channel tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabon bidiyo YouTube su yi notifying ɗinka cewa mun saki sabon bidiyo. Wato jama'a, mun kawo muku wannan bidiyo ne na muƙabala tsakanin ƙungiya guda biyu, Ahlus Sunna da kuma Shi'a, akan batun gado na Nana Fatima, akan abin da ya faru tsakanin Nana Fatima da kuma Sayyidina Abubakar. To jama'a, za mu so ku saurari wannan bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, ku saurari hujjojin da malaman suka kawo, sai kuma ku bayyana mana wane malami ne kuke ganin yana kan daidai, wanne ne baya kan daidai, 'yan Shi'a ne suke kan daidai ko 'yan Ahlus Sunna? Za mu so mu ji ra'ayinku a comment section. Mu haɗu a comment section.
To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin. Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Alfarman sayyidul wujudi, imamul mursalina, manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, mun sake dawowa, za mu ci gaba da program yau. Kwana biyu mun dan je hutu kaɗan, aiki aiki ya samu gaba. To za mu zo mu ci gaba. Yau muna da muƙabala da za mu yi tsakanin mu biyu. Na farko malluma na Izala, sa'annan da malluma na Shi'a, akan zance na gado na Nana Fadima alayhi salam. To jama'a, da aka zo kowa ya ƙoƙari ya share mana wannan program.
To jama'a, salamu alaikum. Rasulun aminin. Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Jama'a, suna na Sarki Zaki MKK Dala Salo mai kankan da ƙasar Ghana. To jama'a, ina magana kai sai ne da ƙasar Amurka. Insha Allahu ranar Lahadin nan albishirinmu za a zo mana da muƙabala. Za mu zo da debate, muƙabala tsakanin Sheikh Malam Ismail Hujjatul Islam Alfarma, sa'annan da babban shehunmu Sheikh Malam Asadus Sunnah, a kan zance na gado na Nana Fadima. Saboda wannan abu yana kawo mana rigingimu da yawa da aka samu wasu zatuttuka da gunmu ya zama cewa cin mutunci ne ga sahabbai, amma ga 'yan Shi'a sun nuna cewa a'a, wai ba cin mutunci ba ne, innama tarihi ne, wai tarihi baya ɓoyuwa, tarihi ne suke bayyanarwa ga abin da ya faru, shi sa su gunsu ba cin mutunci ba ne. To akan zance wai Sayyidina Abubakar ya ci a hakkin Nana Fadima, ya ci gadonta, ya ki bata gadonta ganima, wai wannan gado kyauta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. To shin jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ba da kyauta akan kan da ake ba da tarihi a ce kusancin shi da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, da cikin su duka ba wanda ya yi shaida irin haka? Da kuma Sayyidina Ali mun samu labari zarumi ne sosai, da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ya fi su ƙarfi, kan da ake ba mu labari ba za su yi masa ba. Shi Sayyidina Abubakar ya tauye gado hakki na Nana Fadima da Sayyidina Ali ya kasa kwacewa. Ta wannan zance insha Allahu za mu zo muku da debate akan haka, amma kuma mu ji zance na minti 2 a bakin Malam Ismail, sa'an nan mu ji kuma zance na Malam Asadus Sunnah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu.
Wa alaikum salam Allah, Sarki Zaki MKK.
Na'am shehu. To shehu, muna tare da kai, muna son mu ji zance ko da na minti 2 gabanin mu zo mu zauna ranar Lahadi 4:30 Nigeria Niger time. To bismillah shehu.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Game da magana akan gado na Fatima Zahra salamullahi alaiha, Shi'a suna kallon gaskiya tana ɓangaren Fatima Zahra salamullahi alaiha, sannan kuma ƙin ba ta gadonta suna kallonsa a matsayin zalunci ne da ƙarfa-ƙarfa da aka nuna ma ɗiyar Annabi Rahama Fatima Zahra salamullahi alaiha. A ɓarayi ɗaya, ahli sunna waɗanda ke goyon bayan Abubakar suna ganin cewa abin da Abubakar ya yi, ya yi aiki ne da nassi. Saboda haka Fatima Zahra salamullahi alaiha ita ce wadda ba ta da gaskiya ga abin da ta nema na a ba ta gadon mahaifinta. A wannan niƙash ɗin ya daɗe a cikin tsawon tarihi kuma ya dare wannan al'umma gida biyu tun a wancan zamanin a har a wannan lokaci da muke. A wancan zamani, lokacin da Fatima Zahra take wannan muhawala, ta yi iya ƙoƙarinta a kan a ba ta gadonta da kuma gonanta na Fadak, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta kyautan wannan gona. Amma hukumar wannan lokaci maslahanta ne ta amshe wannan gonan da gadon Fatima Zahra. Saboda kamar irin yadda a wannan zamani, a lokacin da hukuma take bibiyan wani wanda take ganin cewa ɗan adawa ne gare ta, takan tsaida
Jama'a, kowa ya ƙoƙari share mana wannan program kamin mu fara, ba mu fara ba sannan. Na'am.
To shine abin da Abubakar ya yi ma, da shi da Umar suka yi ma diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga baya mataimakansu sun zo da dalilansu da hujjoji, domin ita Fatima Zahra salamullahi alaiha, a bisa dalilai da hujjojin da ta ba da, ta ba da dalilai da hujjoji ne na cewa ana gadon annabawa. Shi kuma Abubakar ya zo da wata ruwaya wadda shi ɗai ya zo da wannan ruwaya cewa ba a gadon annabawa. Inda ba a gadon annabi, wanda ya kamata ya san da haka ita ce Fatima Zahra salamullahi alaiha, domin hukunci ne wanda ya shafe ta ita kaɗai, bai shafi kowa ba a duk doron ƙasan Allah. Allahumma sai matan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ya aka yi Fatima Zahra ba ta san da cewa ba a gadon annabi ba? Wannan a hukunci wanda nata ne, ya aka yi manzan Allah bai ba da wannan hukunci zuwa gare ta ba? Sai aka ji shi a bakin Abubakar. Sannan akwai abubuwa da yawan gaske waɗanda suka faru a bayan wannan hadisa din na hana mata gado, wanda ya kai ya Fatima Zahra salamullahi alaiha ta yi wata huɗuba mai zafi, wadda take nuna cewa an zalunce ta, an nuna mata fin ƙarfi a cikin wannan ƙwace mata gadonta da aka yi. Saboda haka tana itibarin kanta ita mazaluma ce, an zalunce ta ne, an ƙwace mata wani haƙƙinta wanda Allah ya bata, an ƙwace mata wani haƙƙinta wanda Allah subhanahu wata'ala ya yanka a cikin Alƙur'ani cewa rabonta ne, amma aka hana mata wannan gadon nata. Wannan ƙadiyya ɗin tabbatatta ce a cikin wannan al'umma. Kusan za mu iya cewa mutum biyu da ba su saba ba a cikin wannan al'umma na faruwan haka. Illa aksariya ta yi kana al'ummar musulmi sun kuskurantar da diyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a matsayin mu da muke kallon Fatima Zahra, wadda Annabi rahama yake cewa yardarta yardarsa ce, fushinta fushinsa ce, fushin shi ne, sannan shi fushinsa fushin Allah ne. Yake cewa duk wanda ya cutar da Fatima salamullahi alaiha ya cutar da shi, wanda ya cutar da shi kuma ya cutar da Allah ne. Cutar da Allah kuma mun san tsinuwa ne da kuma makoma tana yin muni, ya zama mutum ya shiga wutan Allah. Wannan ya nuna da gaske waɗanda suka hana
Hajiya Mary, Hajiya Mary Adam Ahmed, Hajiya Zakiya amarya matan Sarki Zaki, sannun ku da zuwa. Jama'a, kowa ya share mana wannan.
Abin da yake ga wanda ya imani da Allah da manzan Allah shine idan Fatima ta ja wani abu ta ce wannan haƙƙinta ne, to Naka ne ka saka mata wannan haƙƙi, domin in ta yi fushi to annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da fushin, yana fushi ne da ta yi fushi ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi ya yi fushi, to Allah subhanahu wata'ala yana fushi akan fushin annabin rahama. Wannan ma yana daga abubuwan da yasa muka tafi akan isma din Fatima Zahra salamullahi alaiha, saboda ba zai yi ba ta yi fushi akan duniya dan sarrai. Abin da yasa annabi rahama ya ce fushin ta fushi ne saboda cewa ita ba za ta yi fushi ba dan duniya ko dan wani abu na sarrai. Ashe
Jama'a, kowa ya ƙoƙarin share mana wannan program, muna invite malluman kenan.
Allah, ta yi fushi ne dan addinin Allah, kuma an zalunce ta. A ɗabi'a wanda aka zalunta yana nuna cewa an zalunce shi.
Alhamdulillah. Mun samu malam Hujja.
Wannan mas'ala ce muhimmiya sosan gaske.
Mun samu Malam Ismail, muna try Malam Asadus Sunnah kuma akan layi yanzu haka.
hadisi da na Sun yi bayanai akan wannan kadiya na
Jama'a, mun samu malluman mu duka.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Illa ɓangare ɗaya yana goyon bayan Abubakar, ɓangare ɗaya na Shi'a yana goyon bayan diyar manzan Allah Fatima Zahra salamun lahi alaiha. Wani abun da yake nuna al'umma na amina jinka.
Eh, akramakallah, abin da muke tambaya ne, na ga ka kawo mana gaskiya ababen da ya faru. Amma shin bayan Sayyidina Abubakar mun samu Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Umar mun samu Sayyidina Usman, bayan Sayyidina Usman mun samu Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kuma ya zama miji ne ga Nana Fatima. To mun samu labari Sayyidina Ali har ya bi
To jama'a, assalamu alaikum, rasulun aminin. Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniyar lahira. Joseph Joseph, sanda zuwa Haji Ali Makila, sannan ku da zuwa. Jama'a da aka zo akan wannan shafi da za mu zauna mukabala, mallumman mu sun zo sun haɗu a nan, ga malamin mu Shak Malam Asadus Sunnah kan layi, sa'an nan kuma ga malamin mu Shak Malam Ismail Alhujjatul Islam Kwarne yana tare da mu. Jama'a, za mu zauna mukabala, amma muna da wasu ka'idodi da za mu gaya wa mutane a nan kamin mu fara wannan muƙabalan nan da za mu yi. Yasa jama'a, kowa ƙoƙari ya share mana wannan program. Insha Allahu muna tare da wayannan malluman mu biyu, ga su a nan tare da mu. To zancen da ke ciki ne na farko jama'a, muna da sunan shi nan ka'ida. Jama'a, don Allah don Annabi, yau muƙabala da mu zauna. Kuma duk wanda za su kira akan wannan mukabala su san cewa ba mu son dogon ta'aliki yau. Yau da ka kira, tambaya kawai za ka yi ka sauka. Kuma in za ka yi tambaya, ka nuna wa za ka yi wa tambaya, ka yi gaisuwa, ka yi tambaya kawai ka sauka. Yau ba ma son ta'aliki saboda yau kira ya yi yawa. Jama'a, saboda Allah saboda Annabi, in ka kira ka ga wala Allah an kase maka waya, ka kai wushi, maybe ka je ka jawo mana dogon ta'aliki ne da ba mu son mu ji an yi dogon ta'aliki a nan. Sa'annan kuma don Allah don Annabi, ba mu son zage-zage yau. Yau ba son zage-zage a nan, ba ma yau ba, kullum ne ba mu son zage-zage, amma yau don Allah don Annabi jama'a, ina ƙara tunasan muna da zage-zage. Don Allah jama'a, kowa ya yi haƙuri, kowa ya ba kansa haƙuri akan zage-zage da zai faru. Ba ma so, muna son dai abin da muke son mu ji ne hujja, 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 mai hujja ta faɗi, mai hujja ta kumsa akan wannan zance da ya faru ga masoyiya na, masoyiyarka, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nake fatan in ganta duniya da lahira, ina santa sosai, na Fadima. To jama'a, insha Allah kuma muna da minti 20 da farko da za mu fara ba wanda zai magana da farko. Allah taimake ka Malam Basha, masoyi na, sanda zuwa. Wanda zai fara magana da farko yana da 20 minutes. Sa'annan defense kuma, wanda zai defense, wanda kuma zai shigo dai defend wannan magana, shi ma yana da 20 minutes. Sa'annan mu koma 15 15 minutes, na farko 15 minutes, na biyu 15 minutes, sa'annan mu koma minti biyar biyar na tambaya. To cikin wancan 15 minutes da za baka, kana da 10 minutes ka yi magana, ka ɗauki 5 minutes ka yi tambaya. Sa'annan 15 minutes da shi ma ɗan wade ya sake dawowa, shi ma yana da 10 minutes ya yi magana, ya ɗauki 5 minutes ya yi tambaya, ba dai amsa tambaya ba, shi ya yi tambaya. Shi a sake dawowa 5 5 minutes. To 5 minutes da dawo na baya, ka zo ne kawai ka amsa.
Tambayan da aka yi maka ba kawai kai wani magana ko kai ta'aliki ba. Shi ma 5 minutes zai dawo, ya dawo ne kawai yayi tambayansa, ba zai wani ta'aliki ba. Jama'a, don Allah don Annabi a sake ji wannan, yana zuwa ga manyan mallumanmu da ke da su yi wannan debate. Farko wanda zai fara zance da muka duba, Sheikh Ismail Alkwarne, shine wanda zai fara zuwa ya zo ya yi zance. Yana da 20 minutes, minti 20. Sa'annan in an gama wannan minti 20, Malam Asadus Sunnah da zai zo ya defend, shi ma yana da 20 minutes, shi ma yana da minti 20. To bayan an gama wannan minti 20, Sheikh Ismail Alkwarne yana shigowa da 15 minutes. Farko 10 minutes shi ya maganganun da Malam Asadus Sunnah yake yi, in yana da inkari ya inkari wannan zance. Sa'annan yana da 5 minutes kuma ya yi ma Malam Asadus Sunnah tambaya masu ƙarfi, masu nauyi sosai. Sa'annan Malam Asadus Sunnah zai dawo shi ma 15 minutes, 10 minutes ya inkari wannan zance, 5 minutes ya yi ma shi ma tambaya, ba zai amsa wannan tambaya ba. Sa'annan 5 minutes Sheikh Ismail Alkwarne ya zo ya amsa tambayan da Malam Asadus Sunnah ya yi masa. Sa'annan 5 minutes Malam Asadus Sunnah kuma ya sake dawowa, shi ma ya zo ya amsa tambayan da Sheikh Malam Ismail Hujja ya yi masa. Yasa jama'a, zancen da ke ciki kenan, kuma muna rokan mallumman mu don Allah da Annabi su sassauta muryansu kan ya zama wani gaddama sakankanin su. In su suna gaddama, wani gaddama su sakankanin su, mu da muke ji ba za mu fahimta ba. Ma'anar muƙabalan nan bai da amfani, bai da ma'ana kenan. Yasa muna rokan wayannan malluma. To bari mu zo kuma wurin masu comment. Don Allah da Annabi, kaka zana wani provocation comment da zai provoke wani malluma, ko ka zo ka zage guest da na kawo a nan. Yasa akwai su Malam Basha, komin larabcinka, wallahi Malam Basha ya fi ka jin larabci. Yasa in ka zana cikin larabci ka zage wani malami, Malam Basha ya gani, ya read, ya block ka. Yasa jama'a, ga su Walida, ga su Junior Zaki suna tare da mu. Yasa duk wanda zai zo har ya zo ya yi sunan shi nan zage-zage, insha Allah gaskiya an block ka. To zancen da ke ciki kuma na ƙarshe da nake son yi wa mutane, malamin mu na ganka, ɗan jarida Shek Yusuf, na ganka ɗan jarida. To jama'a, ina gani mun ƙare wannan zance, zuwa ka za mu bar malluma su yi wa juna sallama, sa'annan mu fara. Junior Zakin, kana kan layi, kai ne wanda ke riƙa mana time mu. In kana kan layi shi ka barin sani. Ina gani cikin malluma wani na jin karatun nan, kisa yana bounce back. Junior Zaki, kana kan layi, ka bari mu sani. In kana kan layi ka bari mu sani. Junior Zaki, kai ne zaka riƙa mana time mu da za a fara. Junior Zaki, zo kan layi. Alright. Assalamu alaikum. To, jama'a, don Allah mu bari malluma su yi muna mu ji su, mu ji wurin su yana da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh Ismail.
Wa alaikum salam Allah. Sai dai shehu na, sautin ka yana ne ba na jin ka sosai.
Yanzu fa?
Hello?
Hello, yanzu Sheikh Ismail, kana ji na sosai yanzu ko?
In dai ya tsaya haka yana yiwa ina jin ka haka.
Mun gode, mun gode. To assalamu alaikum Sheikh Malam Asadus Sunnah, wurin ka na da kyau ko?
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu.
To malluma, da mun so ku yi wa juna sallama ya so mu fara kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam Allah. Malam Musa, barka da halartowa. Ya iyali?
Alhamdulillah, ina maka fatan alheri.
Ina ma fata alheri, Malam Musa.
Masha Allah, masha Allah. To kun ga malluma sun set good example, mun ji daɗin kan da malluma suka set muna wannan example. Kun ga sun yi ma juna sallama mai kyau, ba zo mu tattauna ba mu zo mu yi faɗa ba ne. A'a, mu tattauna mu gane. Alright, to jama'a, topicin da ke kai gaba ɗaya, insha Allahu, Malam Ismail, kun ji muryan shi da yake yi magana. An taru malluman shi a gaskiya sun nuna cewa kamar wai Sayyidina Abubakar gaskiya ya tauye hakkin Nana Fadima. To, tauye hakkin Nana Fadima wai da aka tauye shine wai akwai wani gado, wani banda gado. Jama'a, biyu ne fa, wai zance biyu ne.
Yasa jama'a shi kaga an cika ana cewa wai a'a, in dai gado ne malluma ba su cin ba cin gadon annabawa, amma malluma shiyan sun difference muna wallahi sun nuna mini wai a'a zaki a bar tsayawa kan gado. Wai akwai wani kyauta, wani ganima kyauta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba na Fadima. Wannan kyauta ne yau malluma sun karantar da mu, sun nuna mana wai a'a, ma'aifina yau ko da yana da yara 10, in ya cire gidansa ɗaya ya ce mini ya bani kyauta, wallahi yau in ba ma'aifina, wannan kyauta da malam ma'aifina ya bani, wannan ba gado bane, wannan nawa ne. Ko da raba gado, wannan ba raba shi a ciki, wannan ba sa shi ciki, wannan nawa ne za bani. Gwamda, wannan nawa ne za bani. To wai na Fadima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani kyauta, original, akwai wani kyauta wai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Fadima. To wannan fili ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Fadima kyauta. To wannan wai Sayyidina Abubakar ya take wannan, ya kibata. Sa'annan kuma da kuma gado, wai kuma gado nan ba Nana Fadima kaɗai ta zo neman wannan gado ba, wai akwai ƴan uwayenta, wai har da baffa na Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas, shi ma ya zo neman wannan gado, gaskiya she ba bashi ba. To yana cikin jama'a, wai wannan yana cikin jama'a, ku ji da kyau fa, wai wannan zance yana cikin ababen da ya sa mu a gurinmu, mu jama'a ku ji maganar da nake yi, mu a wurinmu zagi ne muke ganin shi, a'a suke zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu a wurinmu zagi ne, amma su a wurin su wai ba zagi bane, wai inma tarihi ne ke maimaita kanshi, wai suna maimaita tarihi ne akan abin da ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'a, mu ji Junior Zaki kai ready, muna da 20 minutes, 20 minutes da zamu ba malamin mu Sheikh Ismail Alkwarni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh.
To Sheikh Ismail, bismillah, kana da minti 20.
Ni?
Eh, Sheikh Ismail, kana da minti 20. Me ya faru tsakanin gadon Nana Fadima da Sayyidina Abubakar?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والعافيات. أما بعد، أيها المستمعون المسلمون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar a cikin abin da ya gabata a wata gajeren tattaunawa da na yi tare da MKK game da sha'anin abin da ya shafi gadon Fatima Zahara salamun lahi alaiha da gona ta Badar ta Fatima Zahara, amincin Allah ya tabbata a kanta, wadda na faɗa cewa ita wannan matsala wata matsala ce wadda mutum biyu a addini mu ba su saba ba cewa ta faru a hukuma ta wancan zamani sun hana gado ga diyar annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A karawa da daɗawa, akwai gonar da Allah ya ba Fatima Zahara salamun lahi alaiha, wadda Allah ne ya bata wannan gonar. Har yau wannan gonar ta Fadak, wadda duk da da yawa mutane na ɗaukan gonar Fadak wata ‘yar gajero ɗan matsatsan gona ce da ana iya rufewa da zani. Amma hakika ne al'amari wani katafaren daji ne wanda ya haɗa garuruwa, wanda daga gari kaza zuwa gari kaza, wani makeken daji ne wanda yana ba da taiki taiki na dabino dubbai.
Assalamu alaikum.
Sannan abin hikima a wannan
Assalamu alaikum. Junior Zaki, Junior Zaki, saya da lokacin. Malam Ismail, naga almajiranka sannan kuma da mallumanka na Shi'a suna zana mini. Naga ga Malam Umar, wai ba su jinka da kyau, da wayan ya matso gaban ka kaɗan ya so su jika. Naga suna zana wai ba su jinka.
Ina aiki da Bluetooth ne.
Eh, in yi hankuri, wai da wayan, wai ka yi hankuri, wayan ya zo gaban ka kaɗan, gaskiya wai ba su jinka da kyau.
A maganan ba na waya ba ne,
Oh, wai na aiki da Bluetooth ne jama'a. Okay, Shehu, da ka cire Bluetooth ya so ayi magana da hands free, ya so mu ji ka da kyau, ya hankuri.
A cire shi.
Eh, ya hankuri Shehu, cire Bluetooth mu gani, ya hankuri. Na bara tsayar da lokaci, na bara tsayar da lokaci shi. Eh, bismillah Shehu, mu ji. Eh Shehu, ya hankuri, jawo phone gabanka, jawo wayan gabanka, ya hankuri. Ya hankuri Shehu, bari wayan ya zo gabanka.
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka Shehu, bismillah, bismillah, muna jin ka.
Ita wannan gona daga cikin hikimominta, bayan babban jeji ne wanda ya haɗa gari zuwa gari, wadda asalinta ta Yahudawan Khaibara ce. Sannan kuma a cikinta akwai bishiyoyi ƙwara 11 na dabino waɗanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi da hannuwansa masu albarka ya dasa su, ya shuka su. Saboda haka makekiyar gona ce wadda kuma an amshe ta ne ko an ƙwace gonan ne saboda siyasa. Kamar abin da na faɗa ma cewa a wancan lokaci da irin wannan lokaci da muke rayuwa, idan kana takon saƙa da hukuma, tana iya blocking account ɗinka, ta yi musadaran dukiyanka. Fatima Zahra salamullahi alaiha ta yi saura daga zalunci. An yi kwacen hilafa ilahiyya, bata yarda ba, bata miƙa wuya ba. Saboda haka suna ganin cewa in sun barta da wannan kyautar da Allah ya bata, wanda hakan zai sa tana da tattalin arzikin da za ta iya mukawama da su. Wannan yasa aka hana diyar manzon Allah gadonta, kuma wannan gona ta Fadak da sarakuna na wannan zamanin suka ƙwace wannan gona ɗin. Duk da na ji malam a cikin maganan da yana maganan cewa wai tarihi ne zo da wannan, ba a hana wa diyar annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gado ba. Amma hakikanin al'amari, magana na an hana ma diyar annabi gado wani abu ne wanda yake jalliyan a cikin kutubin sunna da Shi'a. Mu ɗau misali, in mun koma littafi mai daraja ta farko kanin Alƙur'ani a Bukhari, muna iya komawa a wannan littafi a juz'i na 5 a shafin takarda na, a juz'i na 5 shafin takarda na 82. A juz'i na 5 shafin takarda na 82, ga abin da Bukhari ya ruwaita, yana cewa haddasana Yahya bin Bukair haddasana Laysu an Uqayl bin Shihab an Urwa an Aisha anna Fatimata alaiha salam. Ruwaya daga Aisha, daga Urwa daga Aisha, take cewa lalle Fatima, amincin Allah akan ta, diyar Annabi rahama, arsalat ila Abi Bakari. Fatima ta aika zuwa ga Abubakar, tas'alahu mirasaha, tana tambayan Abubakar ya bata gadonta wanda Allah subhanahu wata'ala ya bata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, mimma afa Allahu alaihi, da kuma abin da Allah ya maido akan manzon Allah wanda fai'i ne, ba ganima ba ne, fai'a ce, wannan wani dukiya ne wanda ya komo ma annabi rahama ba tare da an yi yaƙi ba, da kuma gonanta na Fadak da abin da ya saura na humusin Khaibara. Wa'annan su ne abin da Fatima Zahara salamun lahi alaiha take nema ga sarki Abubakar. Faqala Abubakar inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya ce wa Fatima, lalle manzon Allah kuma wa alihi qala ya ce la nurasu, mu ba ma gadarwa, ma tarakana sadaqatun, abin da muka bari sadaka ne, inama ya akul alu Muhammadin, a taƙaice iyalan gidan annabi suna ci ne daga wannan dukiya. Sai Abubakar ya hau dokin naƙi ya ce wa inni wallahi, lalle ni na rantse da Allah, la ughayyiru shay'an min sadaqati rasulillah, ba.
zan canza wani abu na sarkan manzan Allah sai salma wa Ali daga halin da take akai a zamanin manzan Allah. Wala a'malanna fiha bima amila bihi Rasulullah. Wallahi in ji Ababakar, zani aiki da wannan dukiyar yadda annabi ya yi aiki da ita. Fa aba Abubakar an yadda fa'a ila Fadima minha shay'an. Buhari ke bani yi ruwaya daga Aisha, sai manzon Abubakar ya ƙi miƙa ma Fadima wani abu na duk wa'ancan abun da ta nema na gadanta da fai'a da Fadak da humusin Khaibara da Fadak, duk ya hana, ya ce ba zai badawa ba. Sai Aisha ta ce fa wajadat Fadimatu ala Abi Bakar. Haka da ya faru, sai Fadima diyar manzon Allah ta yi hushi akan Ababakar, fa hajaratu, ta ƙaurace ma Abubakar, falam tukallimuhu, bata yi wa Abubakar magana ba hatta tuwfiyar, har inda Fadima ta bar duniya ba ta magana da Abubakar, daga Aisha a ruwaya a cikin Buhari. Har Fadima ta bar duniya ba ta magana da Abubakar, in ji Aisha, ruwaya daga littafi mai daraja ta farko Bukhari. Aisha, Fadima ta bar duniya tana fushi da Abubakar. Mun san cewa akwai ruwaya da ke cewa musulmi baya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi tsawon kwana 3. A nan dole a yi ɗaya, dole zan ɗaya ne musulmi, domin mun san annabin rahama ya hana musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi. Kuna ji, Fatima Zahara za ta iya ƙaurace ma musulmi kwana 3? Amsa tana a wajen ku. Babban hadarin da ya afka a nan, har yau in mun koma a cikin wannan littafin dai Buhari, littafi mai daraja na farko a duniyar sunna, a duniyar ruwaya, wanda ɓanna ba ta zuwa a cikinsa. A wannan littafi, sai in muka koma a mujalladi na 6, shafin takarda, abuwan mujalladi na 4, shafin takarda na 210, shafin takarda na 210, ga abin da Buhari ya ruwaita. Ya ce haddasana Abul Walid, haddasana bin Uyayna, an Amr bin Dinar, an ibn Abi Mulaika, an ibn Musawwir bin Makhrama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: Fatimatu bad'atun minni, faman aghdabaha aghdabani. Buhari ya ce annabi ya ce Fatima tsoka ce daga ran kusa da Fatima, to ya kusa. Idan ka kusa da Fatima, ka kusa ta annabi. Wanda ya kusa ta annabi a wani ruwa bai iya kawo su gaba ɗaya saboda kurewar lokaci, ya kusa ta Allah. Kenan a nan mun samu ruwaya daga Buhari wanda ke tabbatar da cewa wanda ya fusata Fatima Zahra ya fusata annabi rahama. Wannan Aisha ta faɗa mana cewa Fatima ta yi fushi da Abubakar, ta wa Abubakar magana har ta mutu ba ta mai magana. Wannan fushin da Fatima ta yi da Abubakar shi na ya samu ma muke fushi da shi. Mu muna bisa ga abin da diyar manzan Allah take a kai. Wanda duk Fatima ta yi za mu yaƙe sa ka'inin man kana. Ba mu da zaman lafiya da wanda ta bar duniya tana fushi da shi. Wannan shi ne mawkifin mu. Ruwayan naku ne, wanda isa ya karyata. Suka ce muna dan me muka shigo wannan yaƙi? Ai magana ne na sahabbai, dan me muka shigo? Muka ce a'a, kuma ba ku zan yan kallo ba, kuna da ɓangare. Ga dalilin ahli sunna na da ɓangare. Mu koma wannan littafi na Ibn Taymiyyah wa Al-Harrani wanda ake kira Minhajus Sunnati Nabawiyya fi Naqd Kalam Shi'a wal Qadariyya. A wannan littafi a mujalladi na 5, ga harin da Ibn Taymiyyah ya kai ma diyar Annabi rahama domin ya nuna goyon bayansa ga Abubakar. Wannan ya nuna mana su ma suna da ɓangare, don haka kowa yana da wanda yake so, kowa da abokin shanguna ne. Mu 'yan gidan manzan Allah ne, su mabiya Banu Umayya ne, 'yan ɓangaren wa biyan ko kare maƙiyin Fatima Zahra salamun lahi alaiha. Ga hujjan mu a.
Inda Ibn Taymiyyah a shafin takarda na 270 a fasali na jifan Rafidi da Abubakar, jifan da Rafidi ya ma Abubakar da sa'a umarnin Annabi a wajen ba Fadima gado. Ina so in je akan muhallin shahid in nuna ahli sunna ba 'yan kallo bane, su ma suna da ɓangare. Yadda muka ɗau ɓangare, suna da ɓangare. Misali, sai Ibn Taymiyyah yake cewa bayan da ya kawo magana akan cewa idan wani ya kafa hujja akan abin da aka ambata na Fada da hilafan da aka yi bayan Abubakar da kuma Umar, cewa wayannan ababuwa wayanda ba a ba ɗiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, ai an ba Banu Hashim riɓi riɓin abin da ya fi wannan abin wanda an hana ma Fatima Zahra salamullahi alaiha. Sai ce walau ihtajja muhtajjun, da mai kafa hujja ya kafa hujja cewa Ali ya hana dukiya wa Ibn Abbas da wasu Banu Hashim, har inda Ibn Abbas ya wawar dukiyan Basara ya gudu da ita. Wannan wata magana ce mai zaman kanta. Sai ce to jawabin haka yake, kai ma kana iya faɗan cewa abinda yadda Ali alaihi salam, yadda Abubakar ya hana mu Fadima gado, to haka Ali ma ya hana ma Ibn Abbas da Banu Hashim wani haƙƙin su, har yasa Ibn Abbas ya wawar wata dukiya ya gudu da ita. Abin da Ibn Taymiyyah ke nufi nan, wannan kamar ɗabi'a ne, dama manhajoji ne ƙwara biyu. Rafidanci yana faɗa yana ƙiyayya da duk maƙiya iyalan gidan manzon Allah. Salafiyanci yana faɗa yana gaba da iyalan gidan manzon Allah. Idan mun ka taɓa Aisha, sai su taɓa Fatima. In mun ka taɓa Abubakar, sai su kai ma Alhari. Haka abin yake. Illa mu yanzu ba mu da ƙiya, suke da ƙiya. Mun ɗau masa'udiyya mu su ɗauka tasu. Su yadda su ma suna ƙin alkinki, su yadda suna ƙin Fatima sun ƙi. Wannan shine iska. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadha dawa huwa fi haqqi Abi Bakr bi tariqil aula wa akhra. Irin wannan amsa a haƙƙin Abubakar shine abin da ya fi yayi cancanta, ya kirdado ga gaskiya. Yace Abubakar a azamu mahabba li Fadima, Abubakar ya fi soyayya, ya fi son Fadima, ya yi kiyayewa ga Fadima daga yadda Ali yake kiyayewa Ibn Abbas. Mu kiyaye da kyau. Abubakar ya yi kulawa da Fadima yadda ga Ali yake kiyayewa haƙƙin Ibn Abbas. Sai yake cewa walaysa tabari'atul insanu li Fadima min az-zanni, bai zamo ba cewa mutum ya kuɓutar da Fadima akan cewa da kai tana da gado zato take yi, ba gaskiya bane. Wal hawa, Ibn Taymiyyah ya ce mutum ya kuɓutar da Fadima daga cewa son ran tana tabbi, mu kiyaye ba. Yace bi aula min tabari ati Abi Bakarin, ba shi ya fi ba daga kuɓutar da Abubakar. Ma'ana ka yarda cewa Abubakar ba bisa zato ya hana gado ba, bisa yaƙini ne, ba kuma sauran saye ba. Wadda ta bi son ranta ita ce Fadima. Abin da Ibn Taymiyyah ke nufi kenan. A nan yana cewa kada wanda ya kuɓutar da Fadima daga son rai, biyar son rai ko zato, Abubakar ne cancanta a kuɓutar. Sai ce ni fa inna Ababakar la yatasarrafu li nafsihi, dan Abubakar duk abin da yake yi, duk muhawala da ya hana mu Fadima gado, ya ƙwace Badar, ba dan kansa yi ba, bal lil muslimina, Abubakar da musulmi yayi. Wal malu lam ya'khudhu li nafsihi, yace dukiyar Ali bai, Abubakar bai riƙi dukiyar ba dan kansa, bal lil muslimina, ya amshi dukiyar na dan musulmi. Sai Ibn Taymiyyah yace wa Fadima taqribu li nafsiha, ita ko Fadima kan tana take nema ma ba musulmi ba. Kaga wannan ba ƙaramin kunya Ibn Taymiyyah ya Fadima da manzon Allah. Yadda ya barantar da sa'a Abubakar, yace Abubakar ba dan san rai yayi ba, Abubakar yayi na dan musulmi, amma Fadima tana yi ne akan son rai. Yace wa bidda dura ta'ala, yace a da durance in ji Ibn Taymiyyah zaka san annabu da hakim, nisantar hakim, ma'ana shugaba Abubakar, an ittiba'il hawa, daga bin son rai, A'azamu min bu'dil hasami. Abubakar ya fi nisa daga son rai daga mai jayayya da shi Fadima. Ma'ana Abubakar da ya hana gado ba son rai yayi ba, Fadima ita ta fi son ranta. Mu kiyaye da kyau. Fa inna ilma Abubakar, domin ilimin Abubakar da waninsa a da irin wannan kadiya, saboda yawan zaman shi da manzon Allah ya yi ilimin Fadima. A nan har yau Ibn Taymiyyah ya nuna Abubakar ya yi Fadima ilimi. Kaga wannan ya nuna yana da goyon baya gawa. Na ɗaya ya ce Abubakar bai son rai ba, Fadima ta yi son rai. Na biyu, Abubakar bai nemi dukiyar dankansa ba, amma ita Fadima dankansa ta nema. Sannan ya ce Abubakar ya yi Fadima ilimi, kaga ya ɗauki ɓangare, yanzu shi yana goyon bayan Abubakar ne. Bai tsaya nan ba, sai ke cewa wa idza kana Abubakar aula bi ilmi misli hadha, in Abubakar ya fi ilimi ga Fadima ga irin wannan mas'ala, wa aula bil adali, kuma shi yake zama adili daga ita Fadima, fa man ja'ala al Fadima, duk wanda ya saka Fadima ta yi ilimi ko ta yi adalci, ma'ana in ji Ibn Taymiyyah, duk wanda ya yarda cewa Fadima ta yi Abubakar sanin cewa ana gadon annabi, ko yadda da haka, duk wanda ya yarda da cewa Fadima ce adila ba Abubakar a adila ba, kana min ajhalin nasi, in ji Ibn Taymiyyah, wannan mutum shi fi kowa zama jahili a duniya. Ko yadda in ji Ibn Taymiyyah cewa Fadima, Abubakar bai yi Fadima ilimi ba, ko yadda cewa Abubakar ba shi ne ya yi adalci ba, Fadima ta yi adalci. In ka faɗi haka, ya ce a duniya a duk mutane babu jahili irin ka. Da haka amma an ga Ibn Taymiyyah, munan da muka yadda cewa Fadima ta yi Abubakar sanin Alƙur'ani, ta fi Abubakar sanin littafin Allah, Fadima ce mai gaskiya, Abubakar ne mara gaskiya. Yanzu mu abin Ibn Taymiyyah, mu mun tafi kowa zama jahilai. Kaga ashe ahli sunna mana da mu suna da wasu ke goyon baya, ba su zan yan kallo ba, ba su bari ba har kiyama Allah ya hukunci. Su ma tun a duniya sun yi hukunci.
Kana da minti 2.
Mu koma a littafin almajirinsa, a zuwa mu koma littafin almajirinsa a wannan Albidaya wa Nihaya. A wannan littafi yana cewa almajirin Ibn Taymiyyah ne, bayan da ya kawo labarai da maganganu da hujjoji waɗanda suka kawa cewa Fadima ta yi kuskure ba a gadon annabi, sai yake cewa fata attabat alaihi bi sababi zalika, yace Fadima ta zargi Abubakar saboda sa. Sai Ibn Kasir yace wa hiya imra'atun min banati Adam, ai ita Fadima mace ce kawar matan 'yan Adam, ta asifu kama ya asifu, tana fushi yadda suke yin fushi, wa laysa bi wajibatil isma, ita ba ma'sumiya bace. Wajen taimaka ma Abubakar ya sarya daraja da kadarin Fadima, yace ɗaya take da duk wata mata a duniya. Bayan haka yace tana yin fushi na ba gaira ba sabab. Mu kiyaye, billahi alaikum, inda Ibn Kasir ba dan mutane masu yawa bane, ya isa ya faɗa ma Fadima irin wannan magana? Wallahi dan mutum guda bai faɗa ma Fadima irin wannan magana rashin kunya. Amma bana mamaki da Ibn Kasir ya faɗa ma Fadima haka, dan shi dan mutane da yawa ne. Inda dan mutum guda ne, wallahi bai Fadima wannan rashin kunya. Ashe malaman Ahlus sunna sun ɗauki matsayi akan wannan mas'ala, suna goyon bayan Abubakar. Da haka mu ma 'yan Shi'a muna da matsayi, muna goyon bayan Fadima diyar manzon Allah. Mun ki wanda ta ki, mun saba ma wanda ta saba.
Assalamu alaikum. Masha Allah, Sheikh, mun gode.
Duk wanda aka yi tabbaci da Fadima, wallahi bai da gaskiya.
Masha Allah.
Abin da ya dace ga Abubakar, inda zai haɗu da Fadima, ta riƙe Kuhafa, ka sauraron, ta riƙe Kuhafa.
Masha Allah. Ah, Shehu, lokaci ya kai. Lokaci ya kai.
Abin da ya kamata Abubakar ya kama Kuhafa a sance riga a ba Fadima ɗiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shehu, lokaci ya kai, ka sake dawowa.
Allah gado.
Masha Allah, lokaci ya yi.
Lokaci ya cika ne?
Eh, lokaci ya cika. Minti 20 ya cika.
Gado. Ya ƙwace mata gona, azzalimi ne. Sannan muna da taqayyim inda Imamu Ali yayi akan wannan mas'ala, in tafi.
Ah, lokaci ya cika. Da a tsaya ka sake dawowa kuma.
Okay.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na so in faɗi. Dan jira ni ka.
Okay.
Tsaya ka jiya.
Eh, ina jin ka.
Ya haƙuri da Allah. A wannan mas'ala ɗin ina so mu faɗi matsayinmu kamin malam ya tafi. Misali, kaga wannan Muslim ne. Muslim ne. A cikin Muslim akwai wani muhawara da ta zo da Ibn Abbas da Imamu Ali, an ka zo gaban Imamu Ali, aka zo gaban Umar bin Khattabi, ga yana. Umar bin Khattabi ya ce wa Ali, ya ce lokacin da Abubakar ya hana muku gado, fara aitu mahu kaziban asiman gadiran kha'inan wallahu ya'lam innahu lasadiqun barrun. A cikin Muslim, littafin ahli sunna.
Masha Allah.
A cikin Muslim, littafin ahli sunna.
Masha Allah. Masha Allah, Shek, mun gode.
Aka ce Imamu Ali
Eh, Shek, ya kuri lokaci.
yana kallon Maƙaryaci, yana kallon sa mai zunubi, yana kallon sa mayaudari, yana kallon sa maha'inci.
Ka sake dawowa. Shek, mun gode.
Ahli sunna.
Masha Allah.
Muke kallon Abubakar a bisa mahangan da Ali kallon sa.
Masha Allah. Mun Assalamu alaikum.
Kai mana hukuncin da kawwa Ali. Ali bai
Assalamu alaikum, Shehu. Assalamu alaikum, Shehu. Ya kuri, mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shek Malam Asadus Sunnah, lokacin ka zai fara kenan, amma kana da minti 1 shi ka fara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ismail ya yi maganganu da dama. Magana ta farko cewa dukkan janibobi guda biyu na sunna da shi'a sun san cewa wannan matsalar ta faru. Sai dai kawai abin da nake so in nabbahar da masu saurare, matsala ta faru daban. Yana daga cikin dama usulubi na shi'a, idan matsala ta faru, ƙara wani abu da kuma rage wani abu don cimma biyan buƙatarsu. Kamar yadda duk musulmi da wanda ba musulmi ba sun yadda hadisar Annabi Isa, na Maryam ta haife shi babu uba. Amma kadiyar yadda musulmi suke kallanta daban, yadda kuma Yahudi suka ɗauke ta daban, yadda kuma Kiristoci suke mu'amala da ita daban. Amma duka an yi ittifaki cewa ta zo da ɗa amma babu uba. Abu na biyu cikin maganganun da ya yi maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ba na Fatima wajen. To, a wannan maganar da ya faɗa ya karanto cikin Bukhari ya ce ta aika. Maganar ta aika tana nema akwai contradiction, cin karo guda biyu. Na farko, idan annabi ya ba ta kyauta ne, kaga ta karɓa a matsayin kyauta, babu wani dalili da zai sa bayan annabi ya rasu kuma ta tafi neman shi a matsayin gado. Wannan shi ne abu na farko. Maganar da yake so ya kawo wannan, na san ta zo cikin littafinsa Tafsirus Safi a mujalladi na 3, shafi na 186, wanda ɗaya daga cikin babban malamansu shi yake faɗa, ya ce inna hibatun wa hadiyatun min annabi wa habaha li Fatima. Wannan kyauta ce annabi ya ɗauka ya bana na Fatima yau ba Khaibara. Shi yasa yake cewa wato annan nabiyya fata ba'da fatih Khaybara wa ba'da an anzala Allah tabaraka wa ta'ala wa ati dhal qurba haqqahu. Allah ya ce a ba dan uwa na kusa haƙƙinsa, wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubaddir tabdira innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura, suratul Isra'i. Fanada Fatima, sai kirana na Fatima, fa ataha fadak, sai ba ta fadak. To ina so masu hankali su saurara da kyau su ji. Idan Allah ya ba na Fatima kyautar a lokacin, ta karɓa? Idan ta karɓa, kaga yanzu mulkin ta ne, yanzu ba gado ba ne. Idan ko ba ta karɓa ba, kaga maganan a ce an ba ta kyauta, Allah ya bata, bata mata so ba. Wannan shine abu na farko. So saboda haka wannan kissar da ya kawo bata tabbata ba. Ɗaya kenan. Saboda fatahu Khaibara ya faru a shekara ta ainihin wato 9 ne. A daidai lokacin da abin ya faru, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato fatahu Khaybar afwan, ya faru wato a farkon shekara ta 7. Zainab ‘yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta rasu a shekara ta 8. Ummu Kulsum ta rasu a shekara ta 9. Idan ya tabbata haka ne, ga Zainab, duk da na san a aƙidar Malam Ismail Annabi ɗaɗe kawai yake da ita, ita ce na Fatima, wanda kuma wannan ƙaryata Ƙur'ani ne, don mu Ƙur'ani da ya tashi ce mana ya ayyuhan nabi kulli azwajika, sai ce wa banatika, da ƴaƴanka mata. Duk musulmi kuma wanda ko ibtida'iyya yayi ya san albintu shine mufrad, bintani shine musanna, banat shine jam'in sa. Idan annabi ya ɗaya yake da ita, ba yadda Allah zai ce wa banatika, da ƴaƴanka mata. Annabin da ya zo ya karantar da mutane bai kamata kana da ƴaƴa ba ka ba wani ka hana wani. To a daidai lokacin na Fatima ya ɗauka ya ba ya hana ragowar. To wannan na bar shi, in ya dawo shi zai ba mutane ainihin wato amsa. Sannan a ƙarƙashin wannan, kamar yadda malamai suka faɗa, in ya zamanto kyauta ce, ko dai ya zamanto ta karɓa ko bata karɓa ba. Kaga in ta karɓa, ba wani dalili da zai sa ta zo tana neman shi a matsayin gado. In ko ta zo tana neman shi a matsayin gado, to maganan cewa kuma kyauta ne a baya, kaga wannan maganan ƙarya ne, bata ma taso ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, cikin maganganun da ya ainihin wato tattauna, yake cewa wato na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, da ya karanto hadisi ta aiko neman gado, cikin maganganun da ya faɗa a cikin Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Tama abin da na yi tsammani zai ƙarasa karatun hadisin duka, don hadisin ya zo da ruwayoyi da yawa. A cikin abin da manzon sayyidina Abubakar ya faɗa cewa inna ma ya akulu alu Muhammadin min hadal mali, ya'ani malallahi, dukiyar Allah, laisa lahum an yazidu alal ma'akali, ba za su iya ƙarawa ba akan buƙatar su ta ci. Sai ya ce wa inni wallahi la ughayyiru shay'an min sadaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam, na rantsi da Allah ba zan iya canza sadakar Annabi Muhammad ba, allati kanat alaiha fi ahadin nabi, wacce yadda annabi yake gudanar da ita a zamaninsa haka take. Sai ya ce wala a'malanna fiha bima amila fiha rasulullahi, na rantsi da Allah sai na yi aiki a cikin ta irin yadda Annabi Muhammad ya yi. Fa tashahhada Aliyu, Sayyidina Ali kuma ya ba da shaida akan haka. Sun maƙala, sannan sai ya ce inna qad arafna ya Ababakar fadilataka, mu mun san falalarka ya kai Abubakar. Wa zakara qarabatahum, ya ambaci kusancin da sayyidina Abubakar yake da shi min rasulillahi wa haqqahum. Wa takallama Abubakar, Abubakar yayi magana, fa qala, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, sai na Abubakar ya ce na rantsi da Allah wanda raina ke hannunsa, la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati. Yace wallahi ya fi soyuwa gare ni akan in sadar da zumunci na. Ma'ana duk wani wanda yake da kusanci da ni yana buƙatar in sadan masa da wani abu, ga wani yana da kusanci da annabi yana da buƙatar in sadan masa da wani abu, ya ce wallahi ya fi son ya sadar da wanda yake da alaƙa da annabi sama ya sadar da wanda yake da alaƙa da shi. Wannan kenan. Saboda haka in mai saurare ya fahimta, mawkifin sai na Abubakar ya faɗa ya ce ba zai canza daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kan shi ba. Cikin maganganun da Malam Ismail, Allahu akbar, ana faɗa muku ana cewa wai sai na Abubakar shi kaɗai ya ruwaito wannan hadisin. Ni kuma yau zan faɗa maka sahabbai guda 13 da suka ruwaito wannan hadisin, ba sai na Abubakar ba ne kaɗai. Sannan mu tafi matsala ta gaba cikin matsalolin da ya magana, yake faɗar wannan maganar cewa Nana Fatima, Allah ya ƙare ta da yadda, har ta mutu ba ta magana da sayyidina ainihin wato Abubakar akan wannan ainihin wato matsala ɗin. To abin da nake so in sanar da shi cikin abubuwan, ya koma cikin littafin Al'imamul Baihaqi, zai ga cewa Al'imamul Baihaqi ya kawo Da ya kawo wannan matsalar, a Imamu Bayhaqi ya rasu jira 458, a ƙarƙashin hadisi mai lamba ta 12,732, ya kawo hadisin nan, sai da ya gama sai ya ce wa ƙaunin Zuhuri fi qu'ud Ali an bai'ata Abi Bakarin. Maganar da Imamu Zuhuri ya ce sai da na Ali ya zauna bai ji ya masa na Abubakar mubaya'a ba hatta tuwfiyat Fatima radiyallahu anha, sai ya ce munqati'un, wannan magana akwai inqita'i a ciki. To in ka dawo cikin maganganun da wato ya tabbata na maganan ainihin wato ita na Fatima, Allah subhanahu wa ta'ala, ko na Aisha, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato saka mata da Allah ya ji kanta, Allah ya ƙara mata tsira da aminci. Za mu ga cewa cikin abin da ya tabbata, wannan hadisi da Malam Ismail ya kawo yanzu, abin ban mamaki cewa waina na Fatima har manzon har sai na Abubakar ya rasu ba sa yin magana da shi. Na farko ya kamata ya sani a cikin ilimin hadisi akwai abin da ake ce masa idraji. Idraji shine rawi yana kawo hadisi sai ya kawo magana shi don ya fassara hadisi. Idan wani ya zo, ba kowa ke gane cewa maganar wancan mai maganan ba ne, sai ƙwararru a cikin malaman ainihin hadisi su suke gane cewa wannan maganan idraji ne. Da haka maganan cewa na Fatima har ta rasu ta daina wa sai da na Abubakar magana, ya gane ba maganan na Aisha ba ce, magana ce ta shi al'imamu Zuhuri, wa laysa min nassil hadisi. In ya koma cikin wancan littafin anna Zuhuri adraja fi hadha hadisi, ya kawo idraji ne. Idraji kuma shine rawi yana magana ya faɗi magana ka ɗauka ko ta annabi ce ko wanda yake ruwaito magana a wajen shi. Wannan shi yasa kamar yadda na kawo, za a ga cewa al-Imam al-Baihaqi haka ya kawo cewa ya ambata cewa yayin da Nana Fatima ta yi rashin lafiya, sai na Abubakar ya nemi izininta ya shiga wajenta. Ya ce bayan ya shiga wajenta a wannan lokacin, fa'ajinat lahu fa dakhala alaiha yataraddaha, yana neman yardar ta cewa ta fahimci mawqifin da ya ɗauka. Sai na Abubakar ya ce wallahi ma taraktu dara wal mala wal ashira wal ahl wal ashira, ban bar gida da dukiya da dangi ba da iyalai, illa tiba a mardatillahi wa mardati rasulihi wa mardatikum ahlal baiti, sai dan neman yardarku da neman yardar Allah da neman yardarku ku ahlal baiti. A wannan lokacin sun mataraddaha hatta radiyat, ya ci gaba da neman yardar ta ta fahimce shi har ta fahimci haka. Wannan ya zo cikin Sunan Kubra ta Imam al-Baihaqi a ainihin wato mujalladi na 6, shafi na 301. Sannan abin da malamai suka ce, in ma an ɗauka cewa matsalar nan ta inganta, shine wannan abin da ya kawo Ibn Hajar cikin Fathul Bari a mujalladi na 6, shafi na 202. Me yake faɗa? Yake cewa isnaduhu ila Sha'abi sahihun wa bihi yazulu al-ishkal fi jawaz tamadi Fatima ala hajr Abi Bakr. Sannan abin da malamai suka ce bata sake masa magana ba, in ma an ɗauka haka ne, ba wai ta ƙaurace ba, ta au gaba da shi kafir. Daga wannan lokacin ta daina masa magana akan abin da ya shafi matsalar wannan gonan. Ba gaba suka kulla ba, har suka ci gaba da ainihin wato a har ta mutu tana gaba da shi na Abubakar. Ba mamaki zai ce ai wannan ya sai da na Abubakar ce ta ruwaito, wannan kuma kaza ne. To insha Allah idan na dawo in yayi wannan magana zan ba shi amsa. Wani abu da mutane ba su sani ba masu saurare shine Asma bintu Umais, matar Sayyidina Abubakar, ita ce fa wacce ta yi wa Nana Fatima wanka lokacin da Nana Fatima ta rasu. Sannan kuma wani abin da mafi yawancin mutane ba su sani ba shine a Nana Fatima, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yadda, wani abin da mutane ba su sani ba, Sayyidina Jafaru Sadiq jikan fa Sayyidina Abubakar ne ta ɓangaren uwa. Ina so cikin abin da malam zai faɗa ya faɗa mana wace ce mahaifiyar al'imamu Jafaru Sadiq. Ba yadda za a yi ka yanke nasarar Abubakar Siddiqu da Jafaru Sadiq ta ɓangaren mamarsa Ummu Farwa.
Domin Ummu Farwa ɗin nan, kamar yadda ya tabbata, wace ce Ummu Farwa ɗin nan? Kamar yadda ya tabbata, Ummu Farwa ɗin can ɗin nan da muke magana yanzu ita ce yarwa. Ummu Farwa ita ce yarwa. Al-Imam da Abu Abdullahi Jafaru Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainul Abidin ibn har zuwa ƙarshe, mahaifiyarsa ita ce Ummu Farwa. Ummu Farwa nan wace ce? Ita ce bintul Qasim. Al-Qasim ɗin nan ɗan wane ne? Ɗan Muhammad. Muhammad ɗin nan ɗan waye? Ɗan Abubakar. Mahaifiyarta kuma ita ce Asma'u bintu Abdurrahman bin Abi Bakar. Mahaifiyarta nasabarta yana saduwa zuwa ga Abubakar ta ɓangaren mahaifiyarta, sannan haka nan ta ɓangaren babanta kuma. Wannan fa shine al-Imamu Jafaru Sadiq. Sai ka ba matsala in ya tabbata cewa imamin da Shi'a ke jingina kansu gare su cewa su Ja'fariya ne, amma daga ƙarshe jikan Sayyidina Abubakar ne ta ɓangaren mamashi, kuma yana da jinin zalunci a jikin shi, azzalimi ne. Ta ya kamata ku fito ku faɗa wa duniya idan yana da jinin kirki ta ɓangaren mahaifinsa Sayyidina Ali, ku faɗa wa duniya yana da jinin zalunci ta ɓangaren ba kakansa Sayyidina Abubakar. Wannan shine cikin abin da zan faɗa. Sannan magana ta gaba cikin maganganun da shi ya yi, cewa Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Minhajus Sunna wai mu mun tsaya wani tsaraf, wani ɓangare. Ya kamata ya fahimci Minhajus Sunna farko littafi ne na raddi. Duk ko lokacin da na zo nan wajen zan yi ma wani raddi, sai idan ya taɓa ni tukunna sannan zan zo in yi raddi. Kenan lokacin da Ibn Taymiyyah ya rubuta Minhajus Sunna, shi Ibn Mutahhir al-Hilli shi ya fara rubuta littafin Minhajul Karama, ya kawo sahabban manzon Allah farmaki da duk wanda zai iya kai farmaki, ya zagi wanda zai zaga. Sai da na Abubakar ya mayar da martani raddi yake nan. Kaga ba Ibn Taymiyyah ba ne ya fara. Idan haka ya ɗauka, akwai wanda ya fara tsaya wani ɓangare tukunna, sannan Ibn Taymiyyah yake mayar da ainihin wato martani. Sannan abin da ya bani mamaki cikin duk maganganun da ya karanto, ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa. Har inda ka ce wa iza kana Abubakar aula bi ilmi misli dhalika wa aula bil adli, faman ja'ala Fatimata a'lamu minhu fi dhalika wa a'dal kana min ajhal an-nas, la siyama wa jami'ul muslimin alladhina la gharda lahum hum ma'a Abi Bakr fi hadhihi al-mas'ala. Sai ce fa jami'u a'immatul fuqaha'i, duk malaman fiqhu, indahum a wajen su annal anbiya la yuwarrisuna, annabawa ba a gadan su, ko la yuwarrisuna malam, ba sa gadar da dukiya. Wa kulluhum yuhibbu Fatimata, duk malamai na musulunci suna son Fatima, wa yu'azzimu qadaraha, suna girmama matsayinta, radiyallahu anha, lakin la yatruku ma amiluhu min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai ba za su daina ba na musulunci aiki da maganar annabi, li qawli ahadin minan nasi, dan maganar wani daga cikin mutane. Sai ce walam ya'muru Allah wa rasuluhu an ya'khudhu dinahum min ghairi Muhammadin, la an aqaribihi wala an ghairi aqaribihi, wa inna ma amarahum Allah bi ta'ati ar-rasul wa ittiba'ihi. Kaga inda Ibnu Taymiya ya tsaya kenan. Ni da kai kuma duk mun yarda duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya ce mana man yuti'ur rasula faqad ata Allah, wa man wanda duk ya bi Allah, ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Saboda haka ba na tsammanin akwai wani musulmi da zai yadda in ba su ɗan shi'an ba, da a gurin su ba ma wai na na faɗi ba, malami ma mujtahidi ka saba masa daidai yake da haddin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan maganan da kake faɗa kake cewa ya ce tafi a abu a wannan ilimi, yadda kake cewa na na Fatima ma'asumiya ce ba ta kuskure, wannan aqidar ka ce, kana da damar ka faɗa haka. Mu kuma aqidar mu ne za mu ce maka sai na Abubakar ya fi kowa cikin sahabbai, mu ce maka kuma ya fi kowa ilimi. Ba ma jin tsoron mu faɗi wannan. Wannan ita ce aqidar mu. Kuma a aqidar mu kowa ya sani babu wani ma'asumi a wajen mu in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Yanzu mu dawo kan topic ɗin da aka fara. Matsala ce ta shin cewa shin annabawa idan sun mutu ana gadon su ko ba a yi?
Wannan shine dalilin da muke nema. In ya tabbata cewa ana gadon annabawa din ne, sannan sai na Abubakar ya danne ya hana gado, to kaga ya zama azzalimi. Amma in ba a gadon annabawa din ne shi yasa bai bata ba, kaga ba zalunci ba ne. Wannan shine topic din da muke tattaunawa. Ai ba kai zaka nuna mun lokaci ba. Shi ne yake
An zana muna lokaci dan gan ya kai. Bismillah, ina kamar sauran kamar minti ɗaya.
Na ga kamar nuna lokaci ne.
A bismillah, ci gaba, ba zana
shi zai nuna mun lokaci ba. Zaka da maganganun da ka kawo cikin Minhajus Sunna. Na farko, wanda ke saurare ya kamata fahimci Minhajus Sunna littafi ne na raddi, ba littafi ba ne kawai na aƙida. Shi kuma a babin raddi, in kana wa mutum, ba dole ba ne duk abin da ka faɗe shi lazumin shi ya zamanto shi ne aƙidarka. Wannan shi ne na farko kenan. Na biyu, wannan dama aƙidar mu ce cewa mu a gurin mu in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, babu wani ma'asumi. Mutum yana iya fahimtar abu ya zama daidai, yana iya fahimtar abu ya zama akasin haka. A wajen mu wannan aƙidar mu ce, kamar yadda kai ma ɗauka cewa ma'asumiya ce, aƙidar ka ce wannan. Saboda haka yanzu ƙadiyar da muke tattaunawa shine dalilai zai kawo ya tabbatar da a musulunci, mu za mu kawo dalilai cewa a musulunci na Fatima tana da matsayin da ba za ta yi gado ba. Sai ya kawo kamar yadda ya fara faɗa, sai ya tabbatar. Sai masu hankali su auna dalilan da na kawo na ce ba za a yi ba da dalilan da ya kawo, sai su yanke wa kansu hukunci. In ya tabbata cewa ana gadon ne sai na Abubakar ya hana, to ya tabbata azzalimi. Amma in ba a yi shi yasa bai bata ba, to abin da sai da dan Abubakar ya yi shine daidai, kuma wannan shine abin da Ahlus Sunna suke kansa. Sannan tare da tanakudi mai girman gasken gaske, ta yaya za a yi sai da na Ali ya san cewa Abubakar ɗin nan ya zalunci matarsa na Fatima? Ka duba cikin 'ya'yansa ka gani, ka haifi ɗa sannan ka ɗauko sunan mutumin da ka san azzalimi ne, ya ƙwace gadon matarka, sannan ka zo ka sa masa sunan wannan ɗan. Abu dai da ba zai yi ba, mustahil, wannan ba zai yi ba. Sai da haka yanzu sarki, ko lokaci na bai cika ba.
Lokaci
za mu ba shi dama ne.
Lokaci ya sauran minti 1 ma lokaci ya cika domin abin da
za mu ba shi dama ne. Yanzu dalilan da suka tabbatar da cewa za ta yi gadon ne, in ya tabbata za ta yi sai na Abubakar ya hana ta, ya tabbata azzalimi. Amma in ya kawo dalilan, muka kawo, mutane suka auna, ya tabbata cewa ba za ta yi ba ne saboda dalili kaza, shi kenan. Ni na san cewa da baban Abubakar da baban Fatima ba ɗaya suke ba. Idan za a yi alfahari da uba, idan na Fatima ta miƙe a gurin, dan Ibnu Abi Quhafa, Abubakar Siddiq ba zai miƙe ba, dan Ibnu Abi Quhafa ya san baban shi bai kai baban na Fatima ba.
Masha Allah.
Saboda ba yadda za a yi ta kowane ɓangare a yi comparing ɗin baban Ibnu Abi Quhafa da baban wato Nana Fatima.
Masha Allah. Nana Fatima. Masha Allah. Masha Allah.
Baban wato Ibn Abi Quhafa sai gaji baban shi. Fatima ba za ta gaji babanta ba, dan da baban Ibn Abi Quhafa sai na Abubakar da baban Fatima matsayinsu ba ɗaya ba ne a wajen Allah.
To,
wannan shine abin da na faɗa yanzu, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To jama'a da ke sauraron mu a nan, mun ji first round. First round da ya wuce, gaskiya in kana da kai mai hankali kan inda kake zaune gunka, za ka yi wa kanka a judging ka gani. Amma ni abin da na fahimce na farko, first round da aka je, za mu shiga na round na biyu. Na farko kana ganin cewa kamar eh lalle shi wannan gona da shi wannan gado an riƙe ba bata ba. Kanda Malam Ismail ya faɗi, kuma haka Malam Asadus Sunnah ya zo ya faɗi, gaskiya an riƙe gadon nan, gaskiya ba bata ba. An riƙe wannan domin Malam Asadus Sunnah ya kuma kawo, domin Malam Ismail ya gwada cewa kamar gaskiya a gonan nan kyauta Allah ya bata, manzo Allah ya bata. An riƙe ba bata ba. Malam Asadus Sunnah shi kuma ya nuna cewa a inda an bata nata ne, ya kuma za ta je kuma ta je ta nemi abin da kuma aka bata? Wai wannan it doesn't make sense. To jama'a, kowa ya sa hankalin shi, ya sa kunnin shi nan. Gaskiya gadon gaba ɗaya, gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bari na yar shi na Fadima da magada ba bayar ba, an riƙe wannan gado ba bayar ba. To yanzu za mu shiga na biyu. Abinda muke son shakka mu su gwada muna sosai, shin gaskiya Manzo Allah, annabawa ana gadon su ko ba gadon su? Me yasa aka riƙe babata ba? Me yasa aka riƙe gadonta ba bata ba? To shin annabawa ana gadon su ko ba gadon su? Jama'a, Sheikh Ismail yana da minti 15, sa'annan cikin minti 15 yana da tambaya kuma da zai tambayi Malam Asadus Sunna.